A ɗaga mutum sama a nuna wa Allah, sai a buga da ƙasa.
Cikin jawabin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ya yi amfani da wata kalma da mutane suke ganin lallai wannan kalma za ta tayar da ƙura, domin wannan kalma da ya yi amfani da ita yare ne irin na 'yan siyasa a lokacin da suke ƙoƙarin tallata kansu ga al'umma, su dinga yin wasu kalmomi da lafuzza waɗanda suke na wato ƙasƙanta abokin takara da nuna bai kai ba da wulaƙanta shi da sauran maganganu wasu makamantan wannan. Isa Ali Ibrahim Pantami, kamar yadda kuka ji a taƙaice, yake cewa a ɗaga mutum sama a kwaɗa shi da ƙasa. Iya wannan kalma ta farko da kuka ji ta a yanke nan, za su yanke su yi amfani da wannan wajen cin mutuncinsa, wanda hakan zai baƙanta wa Ahlus Sunna rai, ba don komai ba sai don kasancewansa malamin addinin Musulunci. 'Yan uwa, ga ɗan cikakken taƙaitaccen bidiyon nan zan sanya mana insha Allah. Akwai wani matashin, wani dattijon ɗan siyasa, ɗan jam'iyyar APC, shi ma da ya bayani, wanda na sanya bayaninsa a bidiyo da na yi ɗazun nan, kuma yanzu zan sanya shi a ƙarshen wannan bidiyo insha Allahu ta'ala.
Ne a ɗaga mutum sama a nuna wa Allah, sai a buga da ƙasa. So wajibi ne ya zama an yi tsari tun a yanzu, a je a yi putting house in order. Kada a amince da 'yan antifati, kada a amince da zama mu ga cewa ai kowa yana son mu, an gama aiki. A'a, a tashi a yi aiki. A ƙa'ida ba wai so ake a yi kokuwa a kada wani da ƙarba. A'a, kokuwar da muke so a yi ta yara shine a ɗaga mutum sama a nuna wa Allah, sai a buga da ƙasa. Sai an ɗaga an nuna wa Allah, sai a yi me? Sai a buga da ƙasa. So don haka abin da ake nema shine ko ina a yi ƙoƙari a samu delivery, an samu nasara sama da kashi 90 cikin 100.
Kana ganin Pantami a matsayin barazana ga jam'iyyar APC a jihar Gombe?
Ko kaɗan. Ban taɓa a tunanin ɓatanci wa Malam Isa Ali Pantami ba, saboda yana mutunta ni. Amma ita siyasa tana bin tarihi. Jamilu Isiyaka wanda aka kawo shi ɗan takara, shekararsa 20 yana nema. Kuma na yi magana, na faɗa maka cewa PDP Wike da PDP Tanimu Turaki, duk ba wanda aka ba su access code a INEC. In na yi ƙarya, wani ya je ya ƙaryata ni ga INEC ɗin. Dalili ko shine PDP Wike, Ajani Barista SAN, wanda ya Attorney General Kwara State, da Anyanwu, PDP men ta kore su kafin su je su yi convention.
Yanzu shi Pantami na wani ɓangare ne, ɓangaren su Tanimu Turaki ko kuma ɓangaren su Anyanwu?
A'a, shi zai faɗi wannan, ni ban sani ba. Na Tanimu Turaki kuma sun yi convention a Ibadan bayan kotu ta hana. Ba zai iya faɗa maka ba, ban yi tsammanin ba zai ce maka gashi an kai ma form ɗinsa. Tunda sai jam'iyya ta samu access code kafin ta karɓi 'yan takara ta ɗora su akan portal na INEC. Ana jiran kotu. Amma INEC ta ƙara lokaci na miƙa sunan 'yan takara, ƙarshensa shi ran Talata. Yau muna 12, gobe 13, 14 an gama. Mu kuma ɗan takararmu shi Jamilu Isiyaka, an riga an gama duk komai an bayar, saboda jam'iyyar APC ba ta da ƙalubale, babu rigima a cikinta. Ko wace jiha sun miƙa ɗan takararsu, an ɗora akan portal. Ka shiga portal na INEC ɗin zaka gani.
To amma me zaka ce dangane da waɗanda suka yi takara a jam'iyyar kuma ba su samu dama ba, wasu suna ganin kamar ba a musu daidai ba? Wace shawara zaka ba jam'iyyar ku ta APC a daidai wannan gabar don gudun samun waɗanda za su iya mata antifati?
Ni matsayina da wannan tambayan da ka faɗa, na nemi gwamnan jihar Gombe da manyan 'yan siyasa na jihar Gombe a zauna da waɗanda ake gani suna da ƙorafi. Walau kwamishinoni ne, walau ciyamomi ne, walau members ne na jam'iyya. Kaga yanda gwamnan jihar Jigawa ya yi kwamiti babba, har ya karɓi sakamakon kwamitin jiya, kowa ya gani. Ya sa an bibbi kan waɗanda suka yi takara ba su samu ba, an ba da baki, an ba da haƙuri. Kuma ina kyautata zato gwamnan jihar Gombe shi mutum ne mai son zaman lafiya, mai son ya yi kwamiti a bikan mutanen da suke da ƙorafe-ƙorafe.
A samu a bada haƙuri. Ita harkar siyasa, yau in baka samu ba, gobe za ka samu.